Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wata yarinya 'yar wata 7 da wasu mata guda huɗu bayan da kwale-kwalensu ta kife a ƙaramar hukumar Guri. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, DSP Lawal Shiisu, shi ya tabbatar da afkuwar lamarin a Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Ya ce lamarin ya faru ne da yammacin jiya Talata, inda yarinyar da kuma matan suka shiga kwale-kwale daga Nguru a jihar Yobe zuwa ƙauyen Adiyani na ƙaramar hukumar Guri na jihar ta Jigawa. Inda ya ƙara da cewa abin takaici kwale-kwalen ya kife suna dab da isa inda za su je, amma matuƙin kwale-kwalen ya samu damar fita da ransa, yayin da su kuma fasinjojin suka nutse, a cewar Shiisu. Ya ce lokacin da lamarin ya faru, direbobi da ke yankin sun yi ƙoƙarin ceto fasinjojin, abin bai yiwu ba, sai dai gano gawarwakinsu da aka yi. DSP Lawal Shiisu ya ƙara da cewa an kai gawarwakin zuwa cibiyar lafiya ta Adiyani kafin babban likitan asibitin ya tabbatar da mutuwarsu. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce dukkan matan da lamarin ya rutsa da su 'yan ƙauyen.